Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa dangance da kuma kan baƙin maciji. Idan ka samu kan baƙin maciji sai ka daka shi, idan ka daka shi yayi gari sai ka tankaɗe. Idan ka tankaɗe mai laushin sai ka aje shi, tsakin sai ka samu man kaɗanya sai ka kwaɓa. Idan ka kwaɓa, to shi ainifin wannan na mai laushin sai ka riƙa, au afwan, afwan 'yan uwa, tsakin za ka aje shi, mai laushin shine za ka kwaɓa shi da man kaɗanya. Ka samu hannunka baya, ba wai hannunka haka ba, kun gane me nake, ba wai tafin hannunka ba, a'a bayan hannunka sai ka bi ka shashafa shi. Idan ka bi ka shashafa shi, wannan shi kuma tsakin sai ka hayaƙi da shi, ka dunƙule hannun sai ka hayaƙi da shi, ya turara duka wajen. Haka za ka yi wannan tsawon sati ɗaya. Wannan shi ake nufi da zarce. Kun san me zarce? Duk mutumin da ka buga sai ya faɗi, to wannan ba faɗuwa zai ba, wannan aman guba zai, aman baƙin jini za ka ga yana yi. Wannan makarinsa idan ka bugi mutum wannan bai tashi ba, makarin shi fitsari za ka yi masa, ko kuma ka raba ƙafa a kansa ka tsallaka. Tsallakawa da kuke gani kala kala ce. Da a ce bidiyo zan muku da shi ne zan nuna muku yadda ake tsallaka mutum. Duk wanda aka buga da zarce ya ƙi tashi, to akwai wata tsallaka da ake masa ɗaya, in dai aka wannan tsallakar bai tashi ba, to ya tafi har abada kenan, ya mutu. Kun fahimce ni? Yau haka ake aiwatar da wannan sirri.